Sahihu Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 1453, wanda aka ce wai akwai wani sahabi wanda wani yaron gidan shi ke shiga gidan shi, shi kuma ran shi na ɓaci, bai son shiga. Ha, ganin cewa bai son shigan nan, ita kuma matai wai tana son wannan mutum ya riƙa shiga. Kuma ga ya girma, da shi aka yaƙin Badar, ga ya yi gemu. Wai dalilin haka wai sai aka ce to wannan matai wai ta ba wannan katon mutum nono ya tsotsa. In ya tsotsa to shikenan ta halatta ya riƙa shiga ba komi. Wai saboda can zancen shayarwa ɗin nan da aka yi magana. Shine wai hammata ta ce, "Habba, wa kaifa arduhu wa huwa rajulun kabir? Ya za a in shayar da shi alhali yana babba?"
To.
Manzo Allah ce, "Ki shayar da shi, na san babba ne." Wai wa kana Amru fi hadisi, shi Amru ma ya kara cikin hadisi ya ce wa kana qad shahida Badaran, da shi aka yaƙin Badar, saboda tsabar gwarzo ne. Amma kuma wai shi ke shiga gidan wani, wai dalilin mutumin bai san shiga, sai aka ce wai mata ta buɗe ƙirji kawai ta bashi nono ya tsotsa. To ina ayar da wannan hadisi ya gaskata?
Indai sunna ce ba su aiki da ita.
In dai sunna ce su ba su aiki da ita. Shin daga cikin malaman akwai wanda ake shiga cikin gidan shi ana tsotsan nono matar shi?
Bai yi ba.
To hadisi ne kuma sunna ce, ya ba ku aiki da wannan sunna?
Bai kuwa.
Hadisi ne ga ya cikin Sahihu Muslim, amma bai aikatuwa, ba mu taba jin malamin da ya aikata shi ba. Kuma mata wai ita ce take son wannan mutum ya riƙa shiga fa. Matan mutum ta zama tana so wani ya riƙa shiga, mijin na jin haushi, ita kuma ranta ya ɓaci. Ta kai ƙara ga manzon Allah, wai manzon Allah shi ya daure ma shiga gindi, ya ce to yanzu ki bashi nono ya tsotsa, ya sha nonon ki, in ya sha nono ta ya halatta. Kuma wai aka rasa inda zai tsotsa sai wuri mai haɗari.
Eh, gaskiya ne.
Eh, ba a ce yatsa ba. Eh? To dan sai da Allah ku fara aiki da wannan sunna, ga ta dai rubuce.
Ba ta aikata.
To ba wai maganan mace ta shi wai wani ya shiga cikin gida har ya tsotsi nono ba, hatta kalma Allah ta ya fala takhda'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun, wata magana ma.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama yanda kuke gani a rubuce, mun rubuta ɗariƙa versus Tatsine. Ɗariƙa versus Tatsine. To gaskiya akwai jawabai, muna da ta cewa akan wannan dangantaka da alaƙa tsakanin Tatsine da kuma ɗariƙa. Ɗariƙa da Tatsine sun nuna kama za su iya haɗa kai, tunda dai 'yan Tatsine ahalus sunna kawai suke yi wa raddi. Tunda dai 'yan Tatsine ahalus sunna kawai suke zagi, sun daina zagin 'yan ɗariƙa ko ba sa zagin 'yan ɗariƙa. To, in dai kawai hadisan manzon Allah ne za su dinga rusawa, ana rusa Bukhari da Muslim, ana ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ƙage, ana ƙarya don a ɓata abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda iya nan 'yan Tatsine za su tsaya ba tare da sun taɓa shehunnan ɗariƙa ba, ba tare da sun taɓa wani abu na tafiyar ɗariƙa ba, to 'yan ɗariƙa sun shirya za su yi ƙawance da 'yan Tatsine. Ana cikin wannan sai wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suka gano cewa akwai matsala fa babba. Akwai matsala babba. 'Yan Tatsinan nan ko fa mun taimaka musu ko mun yi haɗin kai da su don yaƙar ahlus sunna da yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai matsala wacce wani ɓangare na ɗariƙa ya gano. Wani ɓangare daga cikin ɗariƙa sun gano cewa akwai matsala a taimaka wa 'yan tatsine wajen yaƙar ahlus sunna. Mecece ita wannan matsalar? To shine na ɗauko wannan magana ta Masussuka game da hadisin Abi Huzaifa. Na ɗauko wannan hadisi na Irba'ul Kabir, cewa mutum babba da gemunsa da komai, amma an ce a bashi nono ya sha don wannan matar ta zama ummuhu bin rada'a, don ta zama mahaifiyarsa ta fuskar shayarwa. Kun ji yadda Masussuka yin magana game da hadisin, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata mata ta buɗe ƙirjinta ta ba wa wani mutum nono ya tsotsa. Kun ji irin lafuzan da ya amfani da su, lafuza na tataccen ɗan iskan ƙauye, ina fata muna fahimta, kuma lafuza na muzanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin hadisin babu duk abin da ya faɗa, duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Babu ta buɗe ƙirjinta, babu ta bashi nono ya tsotsa, duk ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu a cikin hadisin. Abin da hadisin yake magana daban, waɗannan abubuwa da Masussuka ya faɗa su ma daban, ba su da alaƙa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kama yadda muka ce, inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa. To gashi za mu buɗe duk mu karanta ku ji menene ma'anar hadisin, menene ainihin abin da hadisin ya ƙunsa. Sannan za mu gaya wa 'yan ɗariƙa cewa ga Nafahatul Malikil Gani, littafin Alkunakiriya na Shehu Ibrahim Inyas, inda shi ma Shehu Ibrahim Inyas ya kawo wannan magana ta cewa bawa babban mutum nono ya sha zai iya mai da shi wato muharrami ga wannan matar da 'ya'yanta, ya zama muharrami ga ita matar da ya sha nonanta, kuma 'ya'yanta ma su zama muharramai gare shi bayan kuma mutumin ya girma. Inyas ma ya tattauna wannan matsala ta ilimi, kuma Inyas ya yi bayanin ra'ayin da ya ɗauka a cikin ra'ayyukan malamai. Bayan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu karanta wa 'yan ɗariƙa abin da suka yadda da shi. To a nan ne za mu yi musu tambaya, mu kuma nuna musu wato ɓarakar da suka bari a baya, sun bar baya da ƙura. ‘Yan ɗariƙa, za ku bar baya da ƙura. Taimakawa Masussuka don ya yaƙi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai barin baya da ƙura mai girman gaske. Sai kun tafi can kuna taimakawa Masussuka ya yaƙi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu zo mu karanta muku littattafan shehunnanku, mu fito muku da abin da shehunnanku suka rubuta cikin littattafansu, sai ku gane ashe ba iyakacin ahlus sunna kuke yi wa raddi ba, za ku haɗa har da wasu daga cikin manya-manyan shehunan ɗariƙa ta Tijjaniya ko Ƙadiriya. A ‘yan uwa, abin da za mu fara yi yanzu, da Allah ku biyo ni a nitse, mu fara ɗaukan wannan hadisi mu warware shi, mu fara ɗaukan wannan hadisi mu fahimce shi da kyau, sai mu dawo mu ji yanda Masussuka ya muzanta hadisin, mu ji abubuwan da Masussuka ya ƙara na ƙarya cikin hadisin. To sannan sai mu tafi wajen Burema Inyas, shi ma mu ji mecece matsayarsa akan wannan hadisin. To daga nan sai 'yan ɗariƙa kuma su saurari saƙonninmu da za mu harba zuwa gare su. Wannan hadisi a cikin Sahihu Muslim shine hadisi mai lamba ta 1453. Bari ku ji yadda hadisin yake. An Aisha, daga Aisha ummul mu'minina, Allah ya ƙara mata yadda, qalat, tace: ja'at Sahlatu bintu Suhail ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Wata mata Sunanta Sahalatu bintu Suhail. Ja'at, tazo, ilan nabiyyi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, inni ara fi wajhi Abi Huzaifa min dukhuli Salimin wa huwa halifu. Sai ta ce, inni ara fi wajhi Abi Huzaifa, ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ga mijina Abu Huzaifa baya jin daɗin shigar Salim gidansa. Wato shi Salim maula Abi Huzaifa, ‘yancaccen bawa ne na shi Abi Huzaifa, mijinta kenan. Shi Abu Huzaifa, tafaddal ya Sheikh, marhaban, jazakumullah khairan. Wato shi Abu Huzaifa shine mijin Sahla bintu Suhail, mijinta kenan. Wato Salim shi kuma ‘yancaccen bawansa ne. Shi Abu Huzaifa shi ya ‘yanta Salim. To idan ka ‘yanta bawa, to da asali yaron gidanka ne, bayan ka ‘yanta shi ka zama maulansa, ka zama maula ne gare shi. To da haka bayan ya ‘yanta shi sai ya ci gaba da shiga gidansa. Shi Salim sai ya ci gaba da shiga gidan Abu Huzaifa. To sai matar Abu Huzaifa ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce masa, ya Rasulallah, mijina Abu Huzaifa ya ‘yanta wani bawa sunansa Salim, kuma har yanzu wannan bawan, saboda bayan ‘yantawa ya zama maula kenan, ya zama maula ne ga mijina. To bayan ya ‘yanta shi kuma sai ya ci gaba da shiga gidan a matsayin dama can yaron gidan ne. So sai na ga a fuskar mijina baya jin daɗin shigowar Salim da yake yi. Faƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ardi'ihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ki tatsi nono, ki tatsi nono a wani abu, ki aika wa Salim a bashi ya sha wannan nonon naki. Ki tatsa ki bashi, a aika a masa ya sha. Idan ya sha, to shikenan sai ya zama ibnan laki bin raba'a, dama maulan li zaujiki, dama ‘yancaccen bawa ne ga mijinki. To ki tatsi nono ki aika masa ya sha, kin zama ummahatukum minar raba'a, wacce Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa ummahatukum allati arda'nakum. Duk matar da ta shayar da kai, to ta zama uwa gare ka, ta zama muharramarka, ‘'ya'yanta mata sun zama ‘'yan uwanka, babu aure tsakaninku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ardi'ihi. Qalat, sai ta ce, kaifa ardi'uhu ko kaifa urdi'uhu wa huwa rajulun kabir? Ta ce manzo Allah, ya za a yi shayar da shi tare da cewa mutum ne babba? Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi murmushi ko yayi dariya, wa qala, yace, qad alimtu annahu rajulun kabir. Manzo Allah yace, na san cewa mutum ne babba. Zada Amrun fi hadisihi wa kana qad shahida Badran, cewa Salim maula Abi Huzaifa yana cikin ma gwarazan da suka yi yaƙin Badar. Wa fi riwayatin libni Abi Umar, fa dhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwaya ta Ibnu Abi Umar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan matar dariya. Sai mata dariya yace, aika masa nono ya sha, ya zama ɗanki, da ke da ‘'ya'yanki mata kun zama muharramai gare shi. To, wani hadisi gashi kama yadda kuka gani, na karanto shi cikin Muslim, kuma gashi nan cikin Sahihul Bukhari, shi ma za mu buɗe mu karanta idan gabar ta zo. Wannan hadisi ya saɓa wa ƙa'ida da aka sani cewa yaron da shayarwa take mai da shi muharrami ga matar da ta shayar da shi, sai ya zama na yaro ne wanda bai kai shekara 2 ba ko bai kai shekara 3 ba. Sai ya zama na duna sanatai ne au duna salasa sinin, kama yadda za ku ji a maganganun malamai.
Shayarwar da idan mutum ya sha nonon mace zai zama ɗanta na shayarwa, ita matar ta zama muharrama gare shi, ‘ya'yanta mata su zama muharramai gare shi, sai ya zama yana ɗan shekara 2, yaro ne ɗan shekara 2, bai wuce shekarun yaye ba, ko kuma a wani ƙaulin na malamai ya zama bai kai shekara 3 ba. In dai ta ba shi nono a wannan lokacin, a waɗannan shekarun ya sha, to wannan yaro ya zama muharrami gare ta, ta zama muharrama gare shi, ‘ya'yanta mata sun zama muharramai gare shi, shi ma ya zama muharrami gare su. Mun gane jama'a? Wannan ita ce asalin ƙa'ida sananniya addini. To amma a wannan hadisin sai ga gardi, babban mutum da shekarunsa da gemunsa, ya ma je yaƙin Badar. Sai ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa wata mata ta tatsi nono ta aika masa ya sha, ya zama muharrami gare ta, ita ma ta zama muharrami gare shi. Kuga wannan hadisi ya zo saɓanin abin da aka sani na ƙa'ida ta ilimi ko ƙa'ida ta addini, cewa shayarwar da take mai da yaro ya zama muharrami a wajen matar da ta shayar da shi, ‘ya'yanta mata su zama muharramai gare shi, shine idan yana yaro ƙarami, ba a yaye shi ba. Ina fata muna fahimta. Yanzu malam, ni ɗin nan misali ina ƙarami, kafin a yaye ni ina shekara 2 ko kafin kai shekara 2, sai aka ɗauke ni aka kai ni wajen yakumbo na, wato ƙanwar mahaifiyata ko ƙanwar mahaifina, ita ma a lokacin tana shayarwa. Sai aka kai ni sai ta shayar da ni. Wace ce? Ƙanwar mahaifiyata ko ƙanwar mahaifina. To kun san akwai aure tsakanina da ‘ya'yanta ko? Inda bata shayar da ni ba, ‘ya'yanta mata muharramai na ne? Ba muharramai ba ne. Zan iya auren ‘ya'yan ƙanwar mahaifiyata, zan iya aure daga ‘ya'yan ƙanwar mahaifina ko yayar mahaifina. To amma idan ta shayar da ni, ‘ya'yanta mata yanzu sun zama muharramai na. Idan na zo yanzu na ga wata cikin ‘ya'yanta na ce ina son wance da aure, sai a ce a'a, ta shayar da kai fa kana yaro, ta shayar da kai, an kai ka wajenta, ta shayar da kai wajen sati 2 kana gidanta, don haka ‘ya'yanta mata yanzu duka ‘yan uwanka ne, muharramanka ne. A ‘yan uwa dama ‘yan uwa ne, ‘ya'yanta mata muharramanka ne, sun zama muharramanka. To kowace irin mata ce ma, ko da ba gwaggwanka ba ce, ko da ba yakumbanka ba ce, in dai mace ta ɗauki jariri ta shayar da shi, to ta zama muharramarsa, ya zama muharraminta. To a nan sai gashi ƙaton mutum da gemunsa da komai ya je yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a aika masa nono ya sha, shikenan ya zama muharramin matar, shikenan. To bari mu ji abin da malamai suka ce. Allah sarki. Imamun Nawawi sai ya ce wa zakara Muslim Sahalata bintu Suhail imra'ata Abi Hudhaifa wa irda'aha Saliman wa huwa rajulun wa ikhtalafa al-ulama'u fi hadhihi al-mas'ala. Imam Nawawi da ya koro wannan hadisin na Sahla binti Suhail, matar Abi Hudhaifa, da cewa ta tatsi nono ta aika wa Salim maula Abi Hudhaifa ya sha wannan nono nata, daga nan ya zama muharraminta, ta zama muharramarsa, wa huwa rajulun kabirun, bayan kuma mutum ne da shekarunsa babba, ba yaro ƙarami ba. Yace wa ikhtalafa al-ulama fi hadhihi al-mas'ala. Imam an-Nawawi ya ce malamai sun yi saɓani cikin wannan mas'ala. Yace faqalat Aisha, ya ce Aisha Allah ya kara mata yadda, wa Dawud az-Zahiri da kuma al-Imam Dawud az-Zahiri sun ce tathbutu hurmatu ar-rida'a bi rada'il baligi kama tathbutu bi rada'i at-tifli li hadha al-hadith. Imam an-Nawawi ya ce wannan abin da hadisin ya zo da shi shine ra'ayin da Aisha radiyallahu anha ta tafi a kansa, shine ra'ayin kuma Dawud az-Zahiri mai mazhabar Zahiriya. Sun tafi akan cewa da yaro ƙarami ɗan yaye da babban mutum mai ƙasumba, Dukkaninsu in dai aka aika musu nonon mace suka sha, to suna zama muharramai gare ta. Kuna ji jama'a? Kuna jin wannan matsala ta ilimi? Aisha radiyallahu anha da Dawud Zahiri suna kafa hujja da wannan hadisi cewa ba bambanci tsakanin babban mutum da ƙaramin yaro. Kowa ya sha nonon mace, to zai iya zama muharraminta. Ina ba da muna fahimta, duk wanda aka tatso nonon mace aka kawo masa ya sha nononta, to shikenan, ƙaramin yaro ne ko babba, ya zama muharrami gare ta, ta zama muharrama gare shi. Ba aure tsakaninta da shi, ba aure tsakaninsa da ‘'ya'yanta mata. Ina ba da muna fahimta. Sai ya ce wa ƙala sa'irul ulama, Imamun Nawawi ya ce amma sauran malamai minas sahabati, daga sahabbai, wa tabi'ina da tabi'ai, wa ulama'il amsari ilal ana, ya ce da maluma na dukkanin ƙasashen musulmi suna cewa la yasbutu illa bi irda'i man lahu duna sanataini, illa Aba Hudhaifa faqala sanataini wa nisf, wa qala Zufur thalatha sinin, wa an Malik riwayatu sanatayn wa ayyam. واحتج الجمهور بقوله تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Amma sauran malamai daga kan sahabban manzan Allah baki ɗayansu, idan ka ɗauke Aisha, da sauran tabi'ai da malaman musulunci da a'immatul arba'a da sauran kowa da kowa, sun tafi akan cewa yaro ƙarami ne kaɗai shan nonon mace yake mai da shi muharrami ga ita wannan matar, banda babban mutum. Duk sun tafi akan cewa me? Banda babban mutum, yaro ƙarami ne kaɗai idan ya sha nonon mace, wannan shan nono yake mai da shi muharrami gare ta, amma banda babba. Ya ce wannan shine ra'ayin aljumhur gaba ɗayansu. Suna cewa sai dai sun ɗan yi saɓani akan wato shekarun shi yaro ƙarami ɗin. Wasu suna cewa kar ya kai shekara 2 ko kar ya haura shekara 2. In dai bai haura shekara 2 ba, to in ta ba shi nono ya sha, to ta zama muharrama gare shi, ya zama muharrami gare ta. Wa ummahatukum allati arda'nakum, da iyayenku mata da suka shayar da ku, kamar yadda Allah ya faɗa cikin hurrimat alaikum. Ina ba da muna fahimta. Wasu kuma suna cewa shekara 3, wasu suna cewa shekara 2 da rabi, amma dai sun yi ittifaki akan cewa banda babba baligi, banda baligi. Baligi ko botiki ɗaya za a bashi na nonon mace ya sha, wannan ba zai mai da shi muharrami gare ta ba, kuma ba zai mai da wannan matar muharrama gare shi ba, in dai baligi ne, in dai ya wuce waɗannan shekarun. To su kuma me za su ce akan wannan hadisin? Ko tunda sun ce banda babba, to me za ku ce akan wannan hadisin na Salim Maula Abi Hudhaifa? Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa matarsa Sahala bintu Suhail, manzon Allah ya ce mata ardi'ihi wa huwa rajulun kabir. Manzon Allah ya ce je ki shayar da shi, ki aika masa nono ya sha, ba kamar yadda masussuka ya faɗa ba. Wai ya manzon Allah ya ce buɗe kirjinki ba shi nono ya tsotsa. Haka ɗan iska ya faɗa, kasa ɗan iskan ƙauye. Haka ya faɗa. Wai manzo Allah ya ce wai ta buɗe ƙirjinta, wai ta bashi ya tsotsa. Wai hadisin yake so ya ɓata ne, baya son mutane su gane ilimin da ake tattaunawa. Ilimi ne nan mai tsada ake tattauna shi. Shi yasa na taho da Inyas a cikin Kunakiriya. Ku ji shi ma abin da ra'ayin da Inyas ya faɗa da ya zo kan wannan matsalar. Cewa shayarwar da take mai da yaro muharrami tana iya mai da babba har baligi ma, idan mace ta aika masa nono ya sha, zai zama muharrami gare ta. Inyas ma ya tattauna wannan. Shehu Ibrahim Inyass. Ku duba Nafahatul Malikil Gani al-Ma'ruf bil Kunakiriya. Inyas ma ya faɗa a Kunakiriya. Shi yasa ai nace wato akwai baya da ƙura. Idan 'yan Tijjaniya suka ce za su taimaka wa masussuka wajen yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akwai gagarumar matsala.
Akwai gagarumar matsala, amma ba su gane matsalar ba, za mu fito musu da ita. Za mu fito musu da ita insha Allah, za su fahimta. Muna cikin karatu, mu dawo wajen Imamun Nawawi mu ƙarasa karatun nan, ku ji yanda abin yake. Imamun Nawawi ya ce: واحتج الجمهور بقوله تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Yace malamai da cikin sahabbai da tabi'ai da a'immatul arba'a sun ce shayarwar da take maida wato mutum ya zama muharrami ga matar da ya shayar, wannan shayarwa sai dai ta zama yana yaro ƙarami, banda in ya zama baligi. Sai suka kafa hujja da wannan ayar. Allah ya ce: wal walidatu, masu jego, yurdi'na auladahunna, su shayar da 'ya'yansu, haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku, liman arada ayyutimma rada'a, ga iyayen da suke so su yi cikakkiyar shayarwa. To shekara 2 ne cikakkiyar shayarwa. Sai yake cewa: wa bil hadith allazi zakarahu Muslim ba'da hadha, innama ar-rada'atu min al-maja'a. Kuma sun kafa hujja da hadisin Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: innamar rada'atu min al-maja'a, ita shayarwar da take maida jariri ya zama muharrami ga matar da ta shayar da shi, shayarwar da take saboda yunwa, shayarwa ta yunwa, wato shayar da shi yana jariri, ita wannan shayarwa ita ce kawai take maida wato jariri ya zama muharrami, wato banda baligi kenan. Yace wa bi ahadisa mashhura, da kuma hadisai masu yawa da suke nuna cewa shayarwar da take maida mutum muharrami ga matar da ta shayar da shi shine inda yana yaro ƙarami, bai kai shekarun yaye ba. Sai ya ce: wa hamalu hadisa Sahla ala annahu mukhtassun biha wa bi Salimin. Sai suka ce amma wannan hadisin na Abu Hudhaifa ko imra'atu Abi Hudhaifa, Sahla bintu Suhail, wannan matar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta bawa Salim yaron mijinta ya sha nonanta dan ya zama me? Dan ya zama muharrami gare ta. Sai malamai da sahabbai suka ce: wa hamalu haditha Sahla ala annahu mukhtassun biha wa bisalimin. Suka ce wannan qadiyatu ainin ce la umuma laha, qadiyatu ainin la umuma laha, wato wannan maganar wani hukunci ne da ya shafi ita imra'atu Abi Hudhaifa, wato Sahla bintu Suhail, ya shafi shi kuma wanda aka ce ta bawa nonon, shine Salim, Salim maula Abi Hudhaifa. Qadiyatu ainin la umuma laha, suka ce wannan abu ne da ya shafe su su kadai, bai shafi kowa ba. An gama ko ba gama ba? An gama. Yace wa hamalu haditha Sahla ala annahu mukhtassun biha wa bisalimin, wa qad rawa Muslimun an Ummi Salama wa sa'iri azwaji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahunna khalafna Aisha fi hadha, wallahu a'lam. Yace Imamu Muslim ya rawaito daga Ummi Salama da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa sun saba wa Aisha da take ganin ko baligi aka ba wa nonon mace ya sha to zai iya zama muharrami gare ta. Aisha ce take ganin cewa abin bai keɓanci ita wannan matar Sahala bintu Suhail da Salim ba, abin ya shafi har babba baligi. Aisha ce take da wannan ra'ayin, amma sauran matan manzon Allah sun saba mata. To dukkanin ɓangarorin guda biyu wa ya ƙaryata hadisin? Da waɗanda suka ce hadisin nan qadiyatu ainin ne la umuma laha, hadisin nan ya shafi Sahla bintu Suhail zaujatu Abi Hudhaifa, ya shafi shi Salim. Da waɗanda suka ce hadisin za a yi aiki da shi yau ɗin nan, komai girman gaddi, komai girman ƙato, in aka ɗauki nonon mace aka bashi to zai iya zama muharrami ga wannan mata, wannan mata za ta iya zama muharrama gare shi. Da masu wancan ra'ayin da masu wannan ra'ayin, Wane ne ya zo ya ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa? Wa ya ƙaryata hadisin? Babu. Babu wanda ya ƙaryata hadisin. Waɗancan suka ɗauki hadisin suka yi ƙiyasi, suka ce har yau za a iya ɗaukan gardi a bashi, in dai aka aika masa nono ya sha na mace, to ta zama muharrama gare shi. Kaga sun yi aiki da hadisin gwargwadon yadda suka fahimci hadisin, sun ɗauki hadisin a matsayin zai ci gaba da aiki. Waɗancan malamai suka ce a'a, banda gardi, banda ƙato, shayarwar da take mai da mutum muharrami ta keɓanci jarirai ne kawai. Yara ƙanana ne wanda ba su kai shekara 2 ba, su kaɗai ne in suka sha nonon mace suke zama muharramai gare ta. Sai suka to aka ce musu, to me za ku ce akan wannan hadisin? Gashi ƙaton gardi ya je yaƙin Badar, amma manzo Allah ya ce wa Sahla ta tatsi nono ta aika masa ya sha, in ya sha shikenan ya zama muharrami gare ta. Sai suka ce a'a, wannan qadiyatu ainin ne la umuma laha, wannan wani abu ne da ya keɓance ta, ya keɓanci wannan mutumin. Saboda a shari'ar musulunci akwai wasu hukunce-hukunce da suke zuwa, amma sai a ce musu qadiyatu ainin, sun shafi wani mutum ɗaya ne ko mutum biyu. Ga sunan cikin Alƙur'ani da yawa. Ina fata muna fahimta. To kaga duk cikin biyun ba wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu kuma wanda ya fatali da wannan hadisin. Da wanda suka ce ai aiki da shi yanzu, da wanda suka ce a'a ya keɓanci imra'atu Abi Hudhaifa Sahala bintu Suhail, duka ba wanda ya ƙaryata hadisin, kowa ya ajiye shi inda ya fahimta. Haka ne ko ba haka ba ne? To mu je mu ji Ibnu Hajar me zai ce. Ga Al-Hafiz Ibnu Hajar. Ibnu Hajar cikin wannan Fathul Bari, Sharhu Sahih al-Bukhari, juz'i na 11 a shafi na 307, Ibnu Hajar yake cewa qauluhu fa zakara al-hadith, ya ce saqa baqiyatahu al-Barqani wa Abu Dawud, fa kaifa tara? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ardi'ihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mata Sahla bintu Suhail, ya ce mata ardi'ihi, je ki shayar da shi. Za ku ji inda malamai suka faɗi me ma'anar je ki shayar da shi. Ba buɗe ƙirjinki ki bashi nono ya tsotsa ba. Ba manzon Allah ne ya faɗi wannan maganar ba. Wannan ɗan abin nan ɗin ne ya faɗa. Eh, wannan ɗan tatsi ne. Shi ne ya faɗi wannan maganar. Ba manzo Allah ne ya ce je ki buɗe ƙirjinki ki bashi nono ya tsotsa ba. A'a, ɗan tatsina ne yake so ya muzanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari ku ji abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce wa matar. Kawai ma abin da manzo Allah ya ce mata ardi'ihi. Malamai kuma suka bayani me ardi'ihi. Wato ta samu wani akwashi ta tatsi nono a aika wa Salim Maula Abi Huzaifa, a aika masa ya sha. In ya sha wannan nono nata sai ya zama wa ummahatukum allati arda'nakum. Allah ne ya faɗa ya ce duk iyayenku da suka shayar da ku kun zama muharramansu. To manzo Allah ya ga ƙato gardi, manzo Allah ya ce ta bashi nono zai zama muharraminta. To amma kun ji ma'anar hadisin kamar yadda Imam Nawawi yayi magana cewa magana ta mafi rinjaye shine abin da jamhur suke kai, cewa shayarwar da take mai da mutum muharrami shine idan yana yaro ƙarami, amma in ya zama gardi shayarwa ba ta mai da shi muharrami. To ga kuma Salim, Sahla ta bashi nono ya sha ya zama muharrami gare ta. Suka ce wannan qadiyatu ainin ce la umuma laha. Wannan wani abu, wani hukunci ne da ya keɓanci ita wannan mata, ya keɓanci shi wannan mutumin. Shari'ar musulunci takan zo da hukuncin da take keɓance ɗaiɗaikun mutane da shi, banda sauran mutane, banda sauran mutane. Aisha radiyallahu anha da Dawud Zahiri da suke ganin hukuncin ya shafi kowa da kowa, har yau za a iya ɗauko gardi a ba a aika masa nonon mace, in ya sha ya zama muharraminta. Wannan ra'ayi nasu kuskure ne. Magana ta gaskiya shine wannan hukuncin ya keɓanci ita wannan matar Sahla bintu Suhail, ya keɓanci Salim. Ina fata muna fahimta, maula Abi Hudhaifa, yaron mijinta. Ibn Hajar ya ce Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ardi'ihi, ki shayar da shi. Fa arda'athu, sai Sahla bintu Suhail sai ta shayar da Salim maula Abi Hudhaifa, yaron mijinta, ‘yancaccen bawan mijinta, sai ta tatsi nono ta aika masa ya sha. Khamsa raba'at, ta aika masa sau biyar. Aka aika masa da safe ya sha, da rana aka aika masa ya sha, da yamma aka aika masa, da daddare aka aika masa, ƙarfe 10 dare aka aika masa, ko gobe da safe aka aika masa, sau biyar tana aika masa. Da ya sha sau biyar shi kenan sai ya zama muharrami ne gare ta, ita ma muharrama ce gare shi, ta zama tamkar uwarsa, ‘'ya'yanta muharramai ne. To da haka yanzu shiga gidan da yake yi babu laifi, dama yaron gidan ne, dama yaron gidan ne, ‘yancaccen bawan Abi Huzaifa ne, maulahu ne, shi ya ‘yanta shi. To bayan ya ‘yanta shi kuma sai baya jin daɗi, yake ganin gardi yana shigar masa gida. To sai manzon Allah ya sa matar ta aika masa nono ya sha, sai ya zama muharrami. To amma wannan hukuncin ya keɓanci matar, ya keɓanci shi Salim, ba wai har yau ana aiki da wannan hukuncin ba, saboda qadiyatu ainin ne la umuma laha. Sai ya ce fa arda'athu khamsa rada'atin, sai ta shayar da shi sau biyar. Fa kana bi manzilati waladaha wa bi manzilati waladiha min ar-rada'a, sai Salim ya zama tamkar ɗanta ne na shayarwa. Wa bidhalika kanat Aishatu ta'muru banati akhawatiha wa bidhalika kanat Aishatu ta'muru banati akhawatiha wa banati akhawatiha banati ikhwatiha wa banati akhawatiha an yurdi'na man ahabbat Aishatu an yaraha wa yadkhula alaiha wa in kana kabiran khamsa rada'atin thumma yadkhulu alaiha. To saboda haka Aisha radiyallahu anha sai ta ɗauki cewa hukuncin haka yake. Ita Aisha bata ɗauki cewa hukuncin ya keɓanci ita wannan matar da shi wannan mutumin ba. To da haka duk mutumin da Aisha take so ya ganta, take so za ta yi magana da shi ido da ido, to sai ta yi wa ‘'ya'ya mata, ‘'ya'yan ‘'yan uwanta mata, ko ‘'ya'ya mata da suke ‘'ya'ya ga ‘'yan uwanta maza, wato banatu ikhwatiha wa banati akhawatiha, sai ta ce ku aika wa wane nonon ku ya sha, ina so zan gan shi, ina so ya zama muharrami gare ku, in ya zama muharrami gare ku ni ma ya zama muharrami na, ina so zan gana da wani, zai ganni ido da ido, amma ba muharrami na ba ne, ku fara aika masa nonon ku ya sha. Sai ta sa ɗaya daga cikin ‘'ya'yan ‘'yan uwanta mata ko ‘'ya'yan ‘'yan uwanta maza, banati akhawatiha au banati ikhwatiha, sai ta ce musu ardi'na an yurdi'na man ahabbat Aishatu an yaraha. Duk wanda take so ya ganta ta yi magana da shi, wata buƙata ta taso tana so ta yi magana da wani namiji, sai ta sa a aika masa nono daga ɗaya daga cikin ‘'ya'yanta mata, ‘'ya'yan ‘'yan uwanta maza ko ‘'ya'yan ‘'yan uwanta mata. In ya sha wannan nono nasu ya zama muharrami gare ta, to sai ya gana da ita, sai ya ganta. Haka Aisha take yi, saboda ita tana ganin hadisin ba qadiyatu ainin ba ne, tana ganin da babba da ƙarami ba bambanci, kowa ya sha nonon mace ya zama muharrami gare ta. To magana ta gaskiya kuma akwai bambanci. Wannan ra'ayi na Aisha radiyallahu anha kuskure ne, wannan ra'ayi na Dawud Zahiri kuskure ne. Fahimtar da suka yi wa hadisin ba daidai ba ne. Hadisin qadiyatu ainin ce la umuma laha, wani hukunci ne da aka keɓance wasu mutane da shi, shine wannan matar zaujatu Abi Huzaifa, ita ce Sahalatu bintu Suhail, da kuma shi yaron gidan da aka sa ta bashi nono ɗin shine Salim maula Abi Huzaifa. Hukuncin ya keɓance su, bai haɗa da kowa da kowa ba. Ina ba da muna fahimta. Ibn Hajar ya ce wa abat Ummu Salama wa sa'iru azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama an yudkhilna alaihinna bitilka rada'ati ahadan minan nasi. Amma Ummu Salama da sauran matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yadda da wannan fahimta ta Aisha ba. Da haka wai dan mutum ya sha nonon wata muharramarsu ko ya za ta kasance gare su ko ya ga ƴan uwansu maza ko mata, ba sa yadda ya gansu a matsayin muharrami, domin suna ganin duk wanda ya wuce shekara 3 Ko ya sha nonon mace, to baya mai da shi muharrami gare ta. Duk wanda ya haura shekara 3, ko ya sha nonon mace, baya mai da wannan matar muharrama gare shi. Lokacin da shayarwa take mai da mutum muharrami ga matar da ta shayar da shi, shine ya zama bai haura shekara 2 ba, ko bai haura shekara 2 da rabi ba, ko bai haura shekara 3 ba, gwargwadon saɓanin da yake tsakanin malaman da suka ce iyakacin yara ne suke zama muharramai ta hanyar shayarwa. To kaji magana, amma wannan ɗan tatsi ne. Wannan ɗan tatsi ne ya ɗauko maganar yana iskanci, yana faɗin maganganu ƙazamai. Wai manzon Allah ya ce buɗe ƙirjinki, ba shi nono ya tsotsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi wannan? A ina manzon Allah ya faɗa? In baka kawo ba, tsinuwar Allah ta tabbata a kanka. In baka nuna inda manzon Allah ya faɗi wannan ba, tsinuwar Allah ta tabbata a kanka. Ana al-laili wa atrafan nahar. To kun ji ma'anar hadisin. Kun ji ma'anar hadisin, kun ji kuma amsa ga shi masussuka. To, mu tafi wajen 'yan ɗariƙa. Gashi, Nafahatul Malikil Ghani al-Ma'ruf bil Kunakiriya. Ga Inyas a cikin Kunakiriya, shafi na 8. Shafi na 8. A shafi na 7 ya ce, qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi. Ko? To amma da ya gaba a shafi na 8 nan sai yake tattauna wata matsala ta ilimi, ita ce wannan matsalar da muke magana. Yace wa ba'du man rada fi waqtil kibar indi kamar rada fi waqtis sighar. Yace wa ba'du man rada'a fi waqtil kibar, wanda ya sha nonon mace a shekarunsa bayan ya zama baligi, indi, Inyas ya ce a wajena, kamar rada'a fi waqtis sighar. Inyas ya ce shi yana kan wannan ra'ayi ma na su Aisha da Dawud Zahiri. Inyas ya ce yana tare da su cewa da babba da ƙarami ba bambanci. Duk wanda aka aika masa nonon mace ya sha, to shikenan ya zama muharrami gare ta, sawa'un baligi ne ko yaro ne ƙarami. Inyas ya ce duk ɗaya ne. Ya ce mazhabu Aisha ummul mu'minina wa mazhabi bil izni khassan bil amini. Wa innati qadiyatun lam tanzili makhsusatan an Taha khairir rusuli. Wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa ja'ahu al idhnu biduni wahmi. Faji'tu dabulan wa ji'tu mamu khawiyatan laysa biha al imamu. Kun ji bayanan Inyas. Yace mazhabu Aisha ummul mu'minina wa mazhabi bil izni khassan bil amini wa innati qadiyatun lam tanzili makhsusatan an Taha khairir rusuli. Inyas ya ce shi yana kan fahimtar Aisha radiyallahu anha cewa da babba baligi da yaro ƙarami wanda bai kai shekarun yaye ba duk ɗaya ne, in dai suka sha nonon mace to sun zama muharramai gare ta. In ji wa? In ji Burema Inyas. Burema Inyas ya tafi akan wannan. Amma kun ga bayanan da muka karanta nan, bayanan Imamun Nawawi da bayanan Ibn Hajar sun nuna cewa wannan ra'ayi da Inyas ya tafi akan sa ra'ayi ne na Aisha radiyallahu anha da Dawud Zahiri. Amma dukkanin sahabban manzon Allah sun saba musu, dukkanin tabi'ai sun saba musu. Ita kanta Aisha radiyallahu anha, sauran matan manzon Allah sun saba mata cewa shayarwar da take mai da yaro muharrami ga matar da ta shayar da shi sai idan ya kasance yaro ƙarami, banda baligi, banda baligi. Amma hadisin Salim maula Abi Hudhaifa, matar Abu Hudhaifa Sahala bintu Suhail ta aika masa nono ya sha da umarnin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, kuma bayan gardi ne, ƙato ne, baligi, ya ma je yaƙin Badar. Ina ba da muna fahimta, wannan hadisin qadiyatu ainin ce la umuma laha, wani abu ne da yake banci ita matar da shi mutumin. Ina ba da muna fahimta. To da haka ‘yan Tijjaniya ko ‘yan ɗariƙa, idan Masussuka ya zo yana yaƙar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana canja wa manzan Allah magana, yana izgilanci, yana iskanci, yana kafirci, yana ƙaryata maganganun da suka fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana wasa da shari'ar musulunci, idan kuka ji yana haka, kada ku yi saurin murna, kada ku yi saurin taimaka masa. ‘Yan Tijjaniya, ‘yan ɗariƙa, kar ku yi saurin murna, ku daina murna, ku daina farin ciki, saboda zai iya yiwuwa daga cikin shehunanku akwai wanda ya yadda da wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yake kuma aiki da shi. Kun ga Inyas ya yadda cewa ƙasar gumin ƙato za a iya bashi nonon mace ya sha, shikenan ya zama muharrami gare ta. Kaga kenan wannan shine addinin Tijjaniya. Ma'ana kenan matar shehi in ta bawa muridi, ko tunda muridai suna shiga gidan kowa, karamakallahu, eh, ba muridi yana zuwa ɗauko tabarma da buta ba? To kaga maimakon muridi ya dinga shiga yana karɓo tabarma da buta yana ɗauko abinci, tunda Inyas a cikin Kunakiriya, tunda Inyas ya yadda cewa har yanzu shayar da babba yana iya mai da shi muharrami, ya kamata matar shehi in tana shayarwa, duk muridan nan a haɗa a dinga kawo musu a botiki.
Dan su zama muharram.
Ko ba haka ba? Ta dinga aiko da botiki da safe, botiki da rana, botiki da yamma. Ta tatso ta cika botiki ta aiko a bawa muridai duk su sha, saboda shiga gidan shehin nan da suke yi, kaga ai da matsala. Amma tunda an yi sa'a Inyas ya ce ba qadiyatu ainin ba ne, ya ce indi wa ba'du man rada fi waqtil sigar kamar indi kamar rada fi waqtil kibar. Haka Inyas ya ce, ya ce da wanda ya sha, da wanda aka shayar yana yaro ƙarami, da wanda aka shayar yana kasurgumin kato, duk ɗaya ne. To kaga yan Tijjaniya su ne ya kamata su yi aiki da wannan fahimta ta Inyas da yawa hadisi, yana ganin za a iya abu da haka muridan nan su daina shiga gaskiya, a fara shayar da su. Matar shehi ta shayar da su, ta aiko botiki da safe, botiki da rana, kamar yadda na faɗa. Ko ba haka ba? Kwana 2, kwana 3, duk sun zama muharramai. Shikenan sai su ci gaba da shiga. Ita matar shehi ta zama muharramar su, su ma sun zama muharramai ga matar shehi, saboda abin da Inyas yake kai kenan. Amma mu ba akan wannan muke ba, mu ba akan wannan muke ba, saboda fahimtar da muka yi wa hadisin qadiyatu ainin ne, la umuma laha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan maganar ne ga Sahla bintu Suhail da Salim Maula Abi Hudhaifa, hukuncin ya keɓance su ne su kaɗai. To da haka wannan shine yanda lamarin yake. Da haka yan Tijjaniya, ku daina saurin murna idan Masussuka ya kawo farmaki kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan wannan arne, idan wannan zindiki, idan ɗan tatsi ne ya kawo hari kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ɓata su, yana ƙarya, yana cewa ga abin da hadisan suke nunawa bayan ba haka ba ne, ku daina murna, ku daina murna. Ku fara yin bincike tsaf, ku gani wannan hadisin shehunan ku suna aiki da shi ko ba su aiki da shi, kafin ku tafi maza ku ce ai Masussuka dama da ƴan Izala yake faɗa ko da Ahlus Sunna yake faɗa. Ko ku daina saurin zuwa ku taimaka masa. To na ga an fara samun wasu sun fara tunani a cikin ƴan ɗariƙa, an fara samun wasu sun fara tunani, sun fara gano cewa taya Masussuka yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai haɗari. Wasu daga cikin 'yan Tijjaniya sun fara ganewa, sun fara yorubas, sun fara dawa daga rakiyar, kuma sun lura cewa Masussuka yana ta kwasar mabiyansu. Duk kwastomomin Masussuka daga ɗariƙa suke fitowa. Sun ga ana ta yi ritaya ko me yana ta ritaya ga 'yan Tijjaniya.
Daga Tijjaniya zuwa Tatsine, ana ta ritaya Tijjaniya sai a koma Tatsine. Yanzu 'yan Tijjaniya sun daina posting ɗin malamansu na Tijjaniya, sun koma suna posting ɗin Masussuka. Ina fata muna fahimta. To 'yan Tijjaniya, muna ba ku shawara, ku daina wannan gaggawar. Idan Masussuka ya zo yana kafirci, yana yaƙar hadisan manzon Allah, yana musu ƙazafi, yana ƙarya, yana canja wa manzon Allah magana, ku daina murna, ku daina farin ciki. Saboda me? Saboda ba ku sani ba za ku iya kwana ciki, kama yanzu nan kun kwana ciki. Ko kun ɗauko kuna murna, kuna iskanci cewa ya ƙalubalance su, ai ya ƙalubalance Ahlus Sunna. Ashe fahimtar Inyas ce ma abin da Masussukan yake ƙalubalanta, ko ashe fahimtar Inyas ce. Da haka muna muku nasiha da wannan. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi shine wannan.
An ce manzon Allah idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, to annabi bai yi mishi sallah saboda ana bin shi bashi. Shi kuma manzon Allah sai aka ce ya mutu ana bin shi bashi, ya bi bargon shi jingina.
Kwarai ko.
Kaji makaryaci. Malam, a ina ne aka ce manzo Allah ya mutu ana bin sa bashi? Akaramakallahu, a ina ne aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ana bin sa bashi? A ina ne? Akaramakallahu, a ina ne? Akwai wani hadisi?
Ya sako ta, ya sassako ta ne.
Ƙarya ne jama'a, ƙarya ne. Wannan la'antaccen Allah, wannan zindiki, wannan arne baya yaƙar hadisan manzon Allah sai yayi ƙarya, kamar yadda ya ƙarya cikin wannan hadisin da ya gabata. Wai manzon Allah ya ce wai matar ta buɗe ƙirjinsa, ta buɗe ƙirjinta ta bawa gardi ya tsotsa. Kaga ƙarya yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da manzon Allah ya faɗa ba kenan. Sannan wannan maganar ma da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan mutum aka kawo gawa ana bin sa bashi, manzon Allah baya yi masa sallah, sai ce sallu ala sahibikum, hal alaihi dainun? Ana kawo gawa za a yi mata sallah, manzon Allah zai ce ana bin sa bashi? Idan suka ce eh, ana bin sa bashi, sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa mutumin ku sallah, ku je ku yi masa sallah, ni ba zan masa ba. Sai an samu wanda ya ce na ɗauki bashin nan zan biya, sannan sai ce to ku kawo in masa sallah. Kamar yadda aka zo da wata gawa, aka ce manzo Allah ya ce hal alaihi dainun? Aka ce eh, dinaran, ana bin sa dinare 2. Sai Abu Qatada ya ce ya Rasul, sai manzo Allah ya ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah, ni ba zan masa ba. Sai Abu Qatada ya ce ya Rasulullah, ad-dinarani alayya, wannan dinare biyun da ake bin sa ni su koma kaina, ni zan biya. Kai, suwaye suke bin sa bashi? Aka ce suwana ne, wa ko wane ne. To kaga ni yanzu kake bi, ni zan biya ka. Sai manzon Allah ya ce to ku kawo shi masa sallah. To sai masu suka wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Kayi iya ƙoƙarin ka kar ka mutu ana bin ka bashi, kar kai taurin bashi. In kana da iko, matuƙar ka samu dama, maza ka biya abin da ake bin ka na bashi. Kuskure ne kai taurin bashi, ba kuskure ba ma, zalunci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a menene zulmun ko eh?
Baɗin gani ne zulmun.
Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azzali mutum ya taurin bashi ko? Taurin bashi, mutum yayi taurin bashi bayan yana da iko ya biya, zulmun, zalunci ne. Manzo Allah ya ce zalunci ne. To da haka mutum ya ji tsoron Allah, ana bin ka bashi ka biya. Wannan abin da masu suka faɗa nan gaskiya ne, sadaqakum wa huwa kadhubun mal'unun. Nan abin da ya faɗa gaskiya ne, haka ne, cewa lallai mutum ya biya bashi kar ya mutu ana bin sa bashi. To yayi. Mu tafi abu na biyu, wai manzon Allah ya bar duniya ana bin sa bashi? Wannan ƙarya ne. Wallahi tallahi manzon Allah bai mutu ana bin sa bashi ba, ko sisi. Manzon Allah bai bar duniya ana bin sa bashi ba, ko kwandala. Amma hadisin da ya ce mata sallallahu alaihi wasallama wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin fi sha'ir, Wannan ba wai yana nufin ana bin manzon Allah bashi ba. Misali, ni ne ina da mota ta naira miliyan 20, sai in baka motar, in ce ga makullin mota ta, kuɗinta kuma ƙimarta je ka tambaya a kasuwa, naira miliyan 20. Ba ni wannan, ga motar riƙe, ba ni cash bashi na miliyan 2. Kun gane jama'a? Shine arrahanu, wanda da Hausa ake ce masa me?
Jingina.
Jingina. Ga mota ta jingina, mota ce ta naira miliyan 20, ba ni miliyan 2. Idan na karɓi miliyan 2nka, na baka motar miliyan 20, sai na mutu. Yanzu kai kake bi na bashi ko ni nake bin ka bashi?
Kai kake bi bashi.
Ni nake bin ka naira miliyan 18.
Sosai kuwa.
Ni gawar ni nake bin ka naira miliyan 18. Da haka magadana za su nemi naira miliyan 18 a wajenka, saboda akwai mota mai kimar miliyan 20 a hannunka.
Da kuma miliyan 2 kawai.
Kai kuma miliyan 2 ka bani. Da haka kawai zaka cire miliyan 2nka ne ka dawo da miliyan 18. Da haka in na mutu, za a ce na mutu ana bi na bashi?
Kake bi.
Ni na mutu nake bin ka bashi. Da haka shine abin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ba da silkensa mai tsada, mai kima sosai, ya karɓi kwano 5 na gero ko dawa ko maiwa, kwano 5 na maiwa, silke kuma mai tsada wanda za a iya cewa dinare 1000 tsadarsa. Ya ɗauki abu mai tsada ya ba wa Bayahude, ya karɓi silke, ya karɓi kwano 5 na gero ko na maiwa. Malamai da suka zo ƙarƙashin wannan hadisin suka ce wannan yana nuna, yana fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin Azim.
azim.
Wannan yana nuna kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga sahabbansa nan waɗanda akwai manya-manyan 'yan kasuwa a cikinsu, waɗanda in yana neman abin da kasuwa ta mallaka gaba ɗaya, ko biliyan nawa ko tiriliyan nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nema, akwai sahabbansa manya-manyan 'yan kasuwa, amma yake ɓoye musu buƙatarsa, ya je ya biya buƙatarsa da kansa. Ya ɗauki silkensa, abu mai tsada, ya bawa Bayahude, ba ma musulmi ba, saboda in musulmi ne ai ba zai yadda ya yi wata mu'amala irin wannan da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wanda musulmi ne zai karɓi silken manzon Allah ya bashi kwanan abinci 5? Sai manzon Allah ya nemi Bayahude wanda za su yi mu'amalar keke da keke saboda kyawawan ɗabi'unsa. Duk ya jingine sahabbansa a gefe. Ba a san da haka ba sai bayan ya mutu. Sai da manzo Allah ya bar duniya sannan aka gano cewa silkensa yana wajen Bayahude, kuma sun yi rubutu shi da Bayahudan cewa jingina ce. Don haka sai aka aika, aka ce Ali ibn Abi Talib shi ya aika da wannan kwano 5 ɗin aka karɓo silken. Ina ba da muna fahimta. Kaga manzon Allah ya mutu yana bin Bayahude ne bashi, ba Bayahude ne yake bin manzon Allah ba. Ka san wani abin takaici? Ka san me ya fassara silke da shi? Da aka ce wa dir'uhu marhunatun, ya ce wai bargonsa, wai bargonsa. Bargo? Dir'uhu ne bargo, masussuka. Kaga dan bargon akarmakallawo. Eh, ai silke ne shine dir'uhu. Ba bargo ake magana ba, silke ake magana.
A fitar da karatu kuma a yi mashi jawabin ƙaryar da ya yi.
Ƙarya kake yi, ƙarya ne.
Dama dole ke.
Ƙarya ne, manzon Allah bai mutu ana bin sa bashi ba. Akarmakallawo. Malam, me zaka ce kan wannan?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, sannan muna ma Sheikh godiya. Allah madaukakin sarki ya tsare mana Sheikh da duk ire-iren su waɗanda suke ƙoƙarin bayyana da gaskiya dan jama'a su ɗauke ta su yi aiki da ita, sannan suke ƙoƙarin bayyana ma mutane ƙarya don su fahimce ta. A gaskiya malami, abin da nake so in faɗa akan wannan, da yawa akwai Wata hauka da nake ganin kamar 'yan Tijjaniya na yi, da suke ganin kamar wai ahlus sunna suna son su haɗa kai da su wai a yaƙi masussuka. Ai mu abin da muka sani, duk bata sunan ta bata. Da su 'yan Tijjaniyan da ɗan Tatsinan da 'yan Shi'a da duk wani wanda yake akan wata aƙida wadda take ba aƙidan musulunci ba, mu a wajenmu da abu ɗaya ne. Su dama haɗe suke. Saboda haka ba ma neman goyon bayan wani da ke tafiya akan gurɓatacciyar aƙida wai ya zo mu haɗa kai da shi. Mu muna so a haɗa kai ne akan Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. Don haka waɗanda Allah ya haska mawa kuma suke iya fitowa cikin 'yan Tijjaniya su yi bayani, wannan bayani suna yi ne a madadinsu. Mu gaskiyar da muke tare da ita mun gamsu da ita, mu bayyana ma jama'a ita, wanda yake da rabon shirya ya ɗauka ya aiki da ita. A cikin 'yan Tijjaniyan waɗanda suke kumfan baki, kamar wani wanda bai jan Hausa sosai nan, wannan Alhaji wane ne yake? Wani Alhaji.
Alhaji Ali?
Yawwa, mahaukaci mahaukacin nan.
A wannan mahaukaci ne fa, kana makalla.
To kaga kamar
Wannan jahili kuma tuburan mahaukaci.
Yawwa, to kaga yanzu kaman wannan mutumin dan ya zo yana kumfan baki yana cewa wai duk cikin shugabanninsu wanda ya ce a haɗa kai da 'yan Izala sai ya ƙi musu suka za su fito na fito da shi. To a cikin Izalan waye ya ce haka? In ma akwai wanda ya ce, to mu dai ba da yawun mu ya ce ba. Ba kuma mu tare da wannan fahimtar gaskiya.
Ba mu da buƙatar da 'yan Tijjaniya.
Ba mu da buƙatar 'yan Tijjaniya kwata-kwata.
To kun ji 'yan Tijjaniya.
Yawwa.
Ba mu da buƙatar ku kwata-kwata wai ku taimaka mana.
Yawwa.
To dama law kharaju fikum, malam, ma zadukum illa khabala. Munafikai ma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su fita ko? Fa qul fa in raja'ta ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwa. Dama shi munafiki ba a neman taimakon sa gaskiya. Yan Tijjaniya kuma munafikai ne, munafikai ne suke ƙaryar imani da ƙaryar musulunci. Da haka ba ma buƙatar taimakon ku idan muna faɗa da zindiƙai irin su Masussuka. Wala mu ba ma buƙatar wai sai kun taya mu. Barewa ku dinga yi mana gori wai ba za mu taya ku ba wannan karan. Kaga da akar magana, wai gori ake, wai suna gorantawa ahlus sunna, wai wancan karan suna ga wai su suka taya mu wancan karan, wai wancan.
Wancan na wancan wanda ya roƙan mu kanshi abin da ya tabbata a kanshi.
Allah ya tabbatar mai.
Yawwa.
Wanda ya taɓa waliyai na gaske ya ga ikon Allah.
Wallahi.
Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ya taɓa waliyan kuma ya ga ikon Allah. Duk gatansa.
Dama ya ce in aka zauna da shi aka gane bai da gaskiya, aka kure shi, A kai shi gidan yari iya muddin rayuwar shi.
Ya ce me? Ya ce life in prison ko?
Haka ya ce.
Haka ya ce.
Yawwa, to.
Ya ce life a kai shi har ƙarshen rayuwarsa.
Sosai kuwa.
Ya faɗa Allah ya ji, ya ɗauka iya mu muka ji wannan maganar. Subhanallah. Mala, ashe Allah yana saman al'arshi ya ji shi. Kawai Allah ya amsa. Yanzu gashi duk duniya ta taru an rasa yadda za a fitar da shi. Allah ya ɗaure shi. Ya faɗa Allah ya ce eh. Shikenan magana ta tabbata. Ya je ya taɓo waliyan gaske. Ya taɓa su Anas ibn Malik. Ya taɓa su Umar Al-Faruq. Ya taɓo waliyai malam na gaske. Me za ka ce?
Ka san wani lokacin malam, ko da idan Allah madaukakin sarki yana sai ƙara bayyana mu mutane da gaskiya, maki sai ya zo ya ce zai shigo cikin faɗan da masu gaskiya suke son su yi don su bayyana mu mutane da gaskiya. Abin da ya kamata su gane, ko faɗa ba su shigo ba, wannan faɗan dama haka za a yi shi. Saboda a cikin shigowar da suka yi, menene suka bayyana na ilimi wanda ya nuna cewa sun taimaka ma ahlus sunna? Ahlus sunna su ne suka fitar da bayanai na ilimi.
Me suka taɓuka ma?
Yawwa, suka fitar da
Yau har a tattaunawar ba abin da suka taɓuka, ba su taɓuka komai ba. Yanzu shi wancan maɗatai ɗin da waye da suka bayar, wace tambaya yayi ma shi maɗatai? Ba ko wani abu da suka taɓuka, ba wani abu da suka taɓuka har a tattaunawar.
Kuma abin da ya kamata su a lokacin da a ce gaskiya suka gane yadda suke da'awan sun shigo an yaƙi nasu, to tunda sun gane nasu bai da gaskiya, sai su kyala abin da yake akan shi da abin da su suke akan shi, su zawo Qur'ani da sunna bisa fahimtar magabata.
Ba su taɓuka komai ba.
Ai malam, ko shekaran jiya na ga wani ya ce duk wanda ya sallah a masallacin ka ba ta yi ba.
Wani masallacin?
Masallacin ka.
Nan masallacin?
Eh.
Eh.
Saboda Ya ce ba ta yi ba.
Sallah ba ta yi ba?
Kaga shi ke an To su suna da dalili ne?
To me dalili?
Su ai da abin da ya zo musu faɗa suke. Dama dalili ai na ahlus sunna ne. Suke da dalilai.
Shi yanzu dai duk wanda ya sallah anan ya ce sallah sa Kawai daga aljihunsa.
Sallar shi ba ta yi ba. Yawa, daga aljihunsa.
To tunda shi yake karɓa, kaga sai ya ki karɓa. In aka kawo sallolin wanda suka yi daga nan, sai ya ce wannan a ajiye su a gefe, ba za a karɓa ba. Ka Allah ya shirye su. Jama'a, nan za mu dasa aya, sai ɗan damar kiraye-kiraye da za mu ba wa waɗanda suke kusa. Wanda suke kusa za mu ba da damar kiraye-kiraye, amma WhatsApp call only, kamar yadda muka saba faɗa. Ta WhatsApp kawai za ku kira mu. WhatsApp call only. An ce WhatsApp call only. Wani kuma yana kira kai tsaye. WhatsApp call only. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallahu, barka da rana.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Abdullahi, ina kira daga nan Ghana.
Malam Muhammad Abdullahi daga Ghana, muna maraba da kai. Bismillah. Bismillah, malam.
Alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci.
Abubakar Usman da garin Hadeja.
Malam Abubakar daga garin Hadeja, muna maraba. Bismillah.
Wato malam, ni lokacin da zan yi shine akan masussuka. Shi fa wannan bawan Allah, yadda ma nake jin labari daga wajen wasu, shine shi asalinsa dama tallar maganin gargajiya yake. Daga nan sai Littafin Bari wa Biba.
Shi masussuka?
Ya je shi littafin Bari wa Biba, ya dan koyi larabci, sai ya koma wa abin turmi. Daga nan kawai sai ji muka yi kawai ya barke ya koma wa tafsirin Qur'ani ko Qur'ani. Shikenan ya zama malami dare ɗaya, wai Allah ka yi ka. Don haka malam, wannan fata lokaci ma kuke a kansa, jahili ne murakkab.
To Allah ya rufa.
Yasa yake faramfara ma kana ga kansa ya fassara silke da bargo.
Bargo.
Ce silke, shi kuma ya ce bargo.
To ai wannan anya yayi bari wa biba din kuwa?
Ya an yi bari wa biba inda bari isanin inda habiba inda biba habalin.
To ai ko da yayi bari wa biban ko zai ce wa bargo, ko zai ce wa dir'u ya ce bargo.
Gaskiya.
To gaskiya wannan sai bari wa biban ma ba ni na ga sai ya sake.
Yayi amma bai fahimta ba.
Ya maimaita shi ne malam.
Idan ya musulunta sai ya sake bari wa biba.
Wannan shine gaskiya.
To Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Shek, barka da rana.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abdullahi Muhammad daga nan Kumasi.
Malam Abdullahi daga Kumasi, muna maraba. Bismillah.
Wato malam, yadda kake ƙoƙarin haɗa 'yan tatsi ne da 'yan ɗariku ka musu aikin gaba ɗaya yana burge ni sosai.
Eh, masha Allah.
Saboda kaga kai ma kan ana rage maka aiki. Ka yi wa'innan daban, wa'innan daban. Wanda ka haɗe su gaba ɗaya. Ka musu zama ɗaya.
Eh, fanarkumahu jami'an.
Eh, sai maganan masussuka. Shi ko da yaushe ba zai buɗe littafi ba, sai dai ya zo kawai ya ta abubuwansa da kaya ta surutu, soki burutsu na banza da na wofi.
Yana ƙarya kuma bai kwanya ka zo ya dinga fassarawa ma, ya jawo Bukhari din ya karanta ya fassara. To baya iya yin haka.
Amma kai raddi kake mar, amma duk raddin da zaka mar sai ka buɗe littafi ka ce ga shi, ga shafi, ga littafi, ga Reference iri.
To ai wannan da haka ne, da haka gaskiya tafi ƙarfin ƙarya ai.
Sosai, sosai.
Da haka ne gaskiya tafi ƙarfin ƙarya.
Eh, sosai.
Wannan shine, wannan shine.
Sai maganan wanda ya taɓa waliyan nan, Allah ya gwada masa ƙarfin ikonsa.
Eh, ya taɓa waliyan gaske.
Kaga ku da ya taɓa waliyan gaske, kaga ku da kuke taɓa waliyan ƙarya, ga ku nan kullum ma sai ƙara lafiya kuke yi.
Ka gani? Ka gani, ga ruwa ma na roba nake sha, ka gani. Kuma na tattaɓa waliyai.
Sosai.
Da ke waliyan din na ƙarya ne.
Waliyan ƙarya.
Waliyan ƙarya ne.
Duk ka bi ta kansu ka wuce.
Lokacin da ma nake taɓa waliyan da fiya wata nake sha, kuma yanzu da na ci gaba da taɓa su sai na koma shan ruwan roba.
A'a, haka ne wala, haka
To ka gani? Kaga ai duk waliyan ƙarya ne.
Duk waliyan ƙarya.
Amma kaga Abdul Jabbar da ya je taɓo waliyan gaske.
Sai wata da hannun hagu.
Ya je ya taɓo waliyan gaske, ya taɓo sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya taɓa su Anas ibn Malik, ya zagi su Umar ibn al-Khattab.
Sosai.
Gwarazan abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu gwagwarmaya wajen kafa musulunci, ya zo yana zagin su. Yanzu shi fiya wata ma ba zai samu ba, ba na jin ma yana shan fiya wata.
Ba zai samu ba. Sai dai ya ci na gauzan gidan yari.
Wannan gamzar kawai zai dinga gamza.
Wannan gamzar zai ta ɗeba.
To ka gani? Kaga abubuwa sun bayyana. To muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Sun bayyana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Sani Bace Zunguli, Accra, Ghana.
Masha Allah, masha Allah, Malam Abacha daga Ghana.
Akaramakallahu.
Muna maraba da Malam Abacha.
Barka da rana, barka da rana, barka da.
Malam Sani Abacha, muna maraba. Bismillah malam.
Muna godiya malam.
Jazakumullahu khairan.
Akaramakallahu, waɗannan mutane ai sai dai kawai ai ta ƙoƙari ana faɗakar da mutane, amma ai mutane ne da yanda dai kuke ce mana ku ina ce musu sukaye da ba su gane inda duniya ta dosa ba. Shi yasa malam sai dai ai ta ƙoƙari, ai ta haƙuri da.
Amin, amin malam. Amin malam Abacha, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Ya fahimta da shi ya fahimta.
Amin, amin malam Abacha, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. A gaida yan uwa duka, muna godiya. Allah ya saka.
Insha.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Akaramakallahu, barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Najashi daga karamar hukumar Gwarzo.
Malam Najashi daga Gwarzo, muna maraba. Bismillah.
Malam, muna maka fata alkhairi. Allah ya ba da lada.
Amin, amin Malam Najashi, Allah ya amsa.
To malam, ni dan lokacin da zan yi akai shine ba kamar akwai wani da muka magana da shi a cikin satin nan da ya gabata. Shi yana ganin ma kamar irin wannan a programs da ake yi haka an mai da hankali kan 'yan ɗariƙu, ana ta faman raddi nan raddi nan ko ina, ana irin tackling ɗinsa akan abubuwan da suke yi, yana ganin shi an ɓata kai lokaci ne. Ai yana ganin kaman ga arna can ba a zo an kira arna zuwa musulunci ba, an koma ana wani wai kiran wasu wai abin nan internal issues haka.
To ai wannan rashin tunani ne, in ba haka ba mu yanzu ai ɗan kasuwa mai hankali shine wanda yake lura da jarinsa. Uwar kuɗin. Uwar kuɗin kafin nemo riba. Amma wanda garin nemo riba yayi asarar uwar kuɗin tasa, ai kaga shi wannan bai da tunani. Yanzu mu Mu yanzu in an musuluntar da arnan suka shigo cikin musuluncin suka tadda shi a gurɓace, mai amfanin shigowarsu?
Gaskiya babu. Babu.
In muka bar 'yan Tijjaniya suka gurɓata musuluncin, suka cakuɗa shi, suka lalata shi, suka mai da shi roƙar shehunnai koma bayan Allah, suka mai da shi nau'uka na shirka da kafirci, suka damalmala musuluncin, idan arnan suka musulunta me za su shigo su yi?
Babu.
Kaga gara ma su zauna can. To in sun shigo nan din ma shirka za su ci gaba. Kaga ba amfanin ma musulunta din. To kaga tsayawa wajen ba da kariya kan uwar kuɗin. Ainihin uwar kuɗin shine imani da musulunci da ba da kariya kan ainihin abin da manzo Allah ya zo da shi. To shine ma nan gaban wani ya musulunta ya shigo zai tadda musulunci din.
Yawwa.
Amma nan muka tafi muka bar yan Tijjaniya, muka bar su da musuluncin suka kwaba shi yadda suka ga dama. Muka tafi muka ɗebo maguza muka ce ku zo ku shiga. Suka shigo suka tarar da wannan kwaɓar ta Tijjaniya suka ci gaba.
An gudu ba tsira ba.
To wane musuluncin za su shiga?
Babu, shine ya kamar yadda wani lokaci da Malam Albani suke tattauna da Professor Dawud Ojobi. Ya ce ai san da ya tashi shigowa musulunci, to sai bai shigo musulunci ba, sai ya shiga Tijjaniya.
Yau Tijjaniya ya fara shiga kafin musulunci ko?
Tijjaniya ya shiga, daga baya shine ya dawo.
To ai barin gaya ma gaskiya. Ai barin gaya ma gaskiya, wannan tsohon wanda ya cika da diwanin nan, in ka zo musulunta sai ya baka shahada, in ka karɓa sai kuma ya ce maka to ga Tijjaniya.
Subhanallah.
Wato shi ma ya yadda cewa musulunci daban, Tijjaniya daban.
A ya yadda gaskiya.
Ya yadda mana, tun daga shi sai ka gama shiga musulunci sai kuma a ce to ka zo ka shiga Tijjaniya.
Dan shi ma ya tabbatar da haka.
Kaga duk sun yadda.
Shine a daidai gaba.
Ya ce ku karanta littattafan musulunci, ku ƙyale littattafan Tijjaniya.
Ka gani, ga wannan maganar mata abin nan. Ka gani, muna jin shawararka.
To malam, ina ba yan uwana matasa shawara gaskiya, mu koma mu yi karatu, mu sa ko mu sa littafi a gaban malamin makaranta.
Wannan shine.
Domin karatu a social media haka wai a ce za a yi karatu sosai ba zai yi ba, za dai a yi goza a samu wayewa ta addini, amma zalla karatu sai a zauna gaban malami.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma da alkhairi.
Shine shawara, huta huta lafiya malam.
Jazakallah khairan, jazakallah khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A gurguje malam, da wa muke magana?
Na kana magana da Sheikh Adam Garba Al-Hausawi daga nan Kano.
Malam Adam Garba daga Al-Hausawi, muna maraba, bismillah.
Malam, barka da wannan lokaci.
Jazakallah khairan, tafaddal.
Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri.
Amin, amin, Allah ya amsa.
A na kira waya ne saboda ba dan in yabe ku ba, sai dai saboda abin da kuke yi abu ne wanda malamai da yawa suka kasa yin sa a faɗin arewacin Najeriya, wanda Allah ya turo ku domin ku ku yi. Ina muku fatan alkhairi kuma ina addu'a Allah ya tsaye da ku akan ikilasi.
Amin.
Amin, amin, mun gode malam, Allah ya saka.
Kuma abin da yake faruwa ɗazu-ɗazun nan, wallahi abin da zai baka mamaki, na fita na kai guga wani shagon mai guga wallahi. Sai na kunna live naka. Wallahi malam, abin da ya yi bakin gaji, wallahi ba sa gugan ya Allah bai yi gugan ba.
Ya fasa maka guga din?
Wallahi saboda ya ji muryar Babba Hotoro.
A yanzu ya kai kenan?
Abin wallahi sai wani shagon da kai, wallahi sai da aka
To me yiwuwa wancan mai shagon in ka je shi kyauta ma zai ma ɗayan.
Wato sai da abin ya faru na ce a ni ba fusu zan yi da kai ba, ba wani abu ba, ai shi dan hayaniya waye waye da sauransu. Na ce to wannan ni'ima ce da Allah ya ma arewacin
Shi ya rasa kwastoma, shi ya rasa kwastoma. Kuma in dai duk wanda yake sauraron karatunmu ba zai masa guga ba, to sai ya rufe shagon nan, Allah da sai ya rasa kwastoma.
To insha Allah kuma Ubangiji Allah ya tsaye da ku, domin irin wannan aikin Allah yana turo waɗanda za su iya ne. Domin an yi da yawa a baya waɗanda suka kasa yin irin wannan abin da za ku yi, don sai sun fara ba ikilasi, sai Allah kuma ya canja musu wani ɓallin.
To Allah ya iya mana, Allah ya iya mana, Allah ya iya mana. Amin, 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 amin. Mun gode sosai, mun gode, mun gode. To wannan kira na ƙarshe da zamu ɗaga kenan insha Allah saboda lokacin sallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awa, bismillah. Malaka dan matsar da wayarka.
Okay.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, muna tare da kai. Da wa muke magana?
Ya Sheikh. Sheikh, kana tare da Safiyu Bari, ina kira daga nan Malaysia.
Malam Safiyu daga Malaysia, muna maraba.
Na'am Sheikh, to fatan kuna lafiya. Wallahi muna sauraron karatun ku. Wato Sheikh, based on karatun da kai yau, na daɗe ina ɗan yin wani tunani haka akan abin da ke faruwa tsakanin Ahlus sunna da kuma 'yan ɗariku, sannan kuma da waɗancan masu kiran Alkur'ani.
Yan tatsi ne.
'Yan kalakato kenan.
Eh.
So, Sheikh, malamanmu kamar Sheikh kai tare da su Dr. Idris Marigayi, Allah ya gafarta mishi, kun sha faɗa dama cewa ni a fahimta na mutanen nan kamar suna ba wancan goyon baya ne sakamakon baya taɓa shehu ne, ba wai dan baya taɓa annabi ba.
Amin.
Domin ƙarshen taɓa annabi shine ka ƙaryata maganganunsa da tarihinsa da ayyukansa ma da aka rawaito ingantattu.
Eh.
To abin mamaki, shi wannan abu gashi a ƙarara yana bayyana cewa duk waɗannan abubuwan hadisai ya rushe su, to amma kuma still kuna ba shi kariya. So a fahimta ta shi, babban dalilin watakila saboda ne baya taɓa shehunne ne. Saboda in dai ba ka taɓa shehunne ba, to ka tsira su a wajen su.
Ƙwarai da gaske, wannan magana gaskiya ne.
To kaga ko duk dai da alhamdulillah wasu daga cikin su muna dan bibiya haka sun fara fahimtar karantarwar taku sosai. Dai fatan mai muku godiya kuma da addu'a Allah ya ƙara tsare mana ku, Allah ya ƙara taimako gaba ɗaya.
Jazakallah khairan, Jazakallah khairan, jazakallah khairan, mun gode sosai. Jama'a, da Allah wanda ba su samu kira ba, wanda ba su samu kira ba su yi mana afuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Nan za mu dasa aya, kusan lokacin sallah ya gabato sosai. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.